الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Talata 23 ga Jumada Sani, shekara ta 1419 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yammaci na 13 kenan ga watan 10, shekara ta 1998, dan ci gaba da littafin mu mai albarka, wato Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. Wannan kuma shine darasi na 34 kenan ko? Darasi na 34 malam ko ba ciki kenan. Babu salatul musafiri wal maridi. Babu salatul musafiri wal maridi. Wannan babi zai magana game da sallar matafiyi wal maridi da kuma mara lafiya. Kamar yadda muka sani, sallah tana kunshe da maganganu da ayyuka. Maganganu abin da ya shafi karatun Qur'ani, abin da ya shafi karatun tahiya, abin da ya shafi du'a'ul istiftahi, tasbihi, addu'a da sauransu, kabarbari da sauransu. Ayyuka kuma kamar abin da ya shafi tsayuwa, ya shafi ruku'i, dagowa daga ruku'i, sujuda, dagowa daga sujuda da sauransu. Wannan su ne ababen da suka haɗu suka gina sallah. To shi mara lafiya da kuma matafiyi, kasancewar kowannensu yana samun kansa cikin wani hali na canjin rayuwa, sai shari'a za ta keɓance su da waɗansu hukunce-hukuncen sallarsu. Matafiyi, kasancewar tafiya akwai wahala a ciki. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce as-safaru qita'atun min al-azab. Tafiya wani ɓangare ne na azaba, akwai wahala a cikinta. Ko da a jirgin sama kai tafiya sai ka samu rashin hutun zuciya. To ballantana kuma a kasa, ballantana abin hawa waɗanda aka saba na yau da gobe. Babu salatul musafiri wal maridi. An Aisha radiyallahu anha qalat: awwalu ma furidat as-salatu rak'atayn, fa uqirrat salatu as-safari wa utimmat salatu al-hadari. An Aisha radiyallahu anha qalat, an karɓo daga Aisha Ummul mu'minin, Allah shi kare da a gare ta. Qalat, Aisha tace: awwalu ma furidat as-salatu rak'atayn. Farkon abin da aka farlanta na sallah raka'a biyu ce. Fa uqirrat salatu as-safari, sai aka tabbatar da sallar matafiyi a haka, raka'a biyun ba daɗi. Wa utimmat salatul hadari, sai aka cika sallah ta halin zaman gida, aka mai ta raka'a hurhudu, wato kamar azhar, la'asar da kuma wato ainihin isha'i. Abinda wannan hadisi ke nunawa, farkon wajibta sallah raka'a biyu ne. Wannan tun lokacin annabi na Makka, kuma an wajibta sallah a daren Isra'i kamar yadda kuka sani. An yi Isra'i da Mi'raji da annabi. Isra'i shi da tafiyar da aka yi da shi daga Makka har zuwa Baitul Maqdis, masallacin Kudus. Mi'raji kuma shine daga masallacin Kudus zuwa sama, har zuwa saman bakwai, har zuwa inda ya sadu da Ubangiji ta'ala, Ubangiji ya farlanta masa sallah. A wannan dare na Isra'i da Mi'raji aka wajabta sallah, kuma da salloli 50 ne a yini. Da annabi ya dawo, hanyarsa ta dawowa suka game da Annabi Musa, ya ce na jarraba banu Isra'ilawa, mutane suna da wahalar lamari, sallah 50 ta yi yawa, ka je a rage maka. Koma wajen Ubangiji, fas'alhu takhfif, ka roke shi rangwame. Ba wai ce zaka ba zan yi ba, a rangwame zaka nema. Annabi ya koma ya nemi rangwame aka rage biyar, ya dawo ya sake koma ya nemi rangwame aka rage biyar, har sai da ta rage saura guda biyar, ana ragewa da biyar biyar ta zama saura biyar. Duk da haka Annabi Musa ce je ka nemi rangwame. Annabi ce na je an rage, na je an rage, ai kuma abin yayi yawa, zan dai hakura a haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan yayi wannan sai Allah ya ce hiya khamsun wa hiya bi khamsina ma yubaddalu alqawlu ladayya. Aje ta ci gaba da zama a matsayin sallah biyar, amma za a ba da ladan 50, ma yubaddalu alqawlu ladayya, ba a canza magana a wurina. Daga wannan lokaci sallolin suka zama biyar. Tunda annabi ya dawo ya ci gaba da yin su a matsayin raka'a biyu har ya zuwa lokacin da ya hijira zuwa Madina. Bayan ya hijira zuwa Madina, sallar mazaunin gida game da Azhar da la'asar da isha'i sai aka mai su raka'a hurhudu, ta matafiyi kuma aka ƙyale ta a yadda take. Shine ma'anar hadisin Aisha, awwalu ma furidat as-salatu rak'atayn fa uqirrat salatu as-safari wa utimmat salatu al-hadri, muttafaqun alayhi. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Walil Bukhari thumma hajara fa furidat arba'a wa uqirrat salatu as-safari ala al-awwal. A riwayar da Imam al-Bukhari ya kaɗaita da ita, Aisha ta ce thumma hajara, daga baya sai annabi ya hijira daga Makka zuwa Madina. Fa furidat arba'an, sai aka mayar da sallolin suka zanto raka'a hurhudu. Wa uqirrat salatu safari alal awwal, sai aka tabbatar da sallan matafiyi akan halin farko, alal halil awwal kenan, ko alal amr al awwal kenan. Zada Ahmad illa al maghriba, Imam Ahmad a riwayan sa akwai ƙarin bayani da Aisha ta yi, tace illa al maghriba, sai fa maghriba, fa innaha witrun nahari, dama ita raka'a uku ce, ba a ƙara mata ba a rage mata ba. Wa illa subha, sai kuma asubahi, saboda ita sallan asubahi ita ma ba a ƙara ba, fa innaha tutawwalu fiha alqira'atu, dan ita sallan asubahi ana tsawaita karatu a cikin ta. Wato kenan farkon sallolin nan dama raka'a biyu raka'a biyu ne, magariba kuma tun lokacin da aka wajabta ta a uku take, dan ita ce wutirin yini. Abinda ake nufi da wutiri, adadi wanda yake da mara, dan ita raka'o'inta guda uku ne. Waɗancan ko dama adadin su shafa'i ne wanda ba ya da mara, raka'a biyu. Da aka tashi ƙari sai aka ƙarawa azhar, la'asar da kuma isha'i. Magariba tun da wutiri ne ita sai aka ƙyale sai da take. Asubahi kuma ita ma aka ƙyale sai da take saboda ana tsawaita karatu a cikin ta. Yana daga cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam tsawaita karatu, jan doguwar sura a cikin karatun sallan asubahi. An gane ko? Waɗannan hadisai da waɗansu wanda ba su ba, ƙarƙashin su ne malamai suke ƙoƙarin zakulo hukuncin sallah ta ƙasar, sallah ta matafiyi. Wato matafiyi dai an masa rangwame ya rinka yin raka'a biyu biyu ga dukkan sallar da take da raka'a huɗu. Wato kaga kenan kasaru ta shafi salloli guda uku ne kadai, da azhar da la'asar da isha'i. Magariba tana ne da take ba rigi ba ƙari, asubahi tana ne da take ba rigi ba ƙari. To an yi rangwame kenan ga wanda yake matafiyi ya rinka yin raka'a biyu. To wannan rangwamen menene hukuncinsa? Shin mustahabbi ne ko sunna ko kuma wajibi ne? Idan mun ce sallar ƙasar wajibi ce, ya zama dole ga matafiyi kenan ya dawo da azhar, azhar, isha'i, azhar, la'asar, isha'i raka'a biyu. Idan ya kuskure ya cika su raka'a hurhudu, ya saba ma Allah, ya saba ma manzansa. Wannan in mun ɗauke ta a matsayin wajibi. In mun ɗauke ta a matsayin mustahabbi kuma, to wanda ya cika su ba a cewa ya saba wa manzansa sallallahu alaihi wasallam. Da haka malamai suka kasu gida biyu tsakanin waɗanda suke ganin cewa ba wajibi ba ce ba, su ne limaman mazhabobi ɗin nan guda uku, al-Imam Malik ibn Anas wal Imam Shafi'i da Imam Abu Abdullah Ahmad bin Hanbal. Imam Abu Hanifa ya ce ƙasar wajibi ce. Menene hujjar ka? Yace farkon dama wajen ta sallar raka'a bibi ce. Mazaunin gida sai aka ƙara masa suka zama hurhudu, matafi kuma sai aka ƙyale shi a halin da yake na farko. Yanzu idan ka zo ka ce kana za ka yi tafiya kuma ka ƙara, yanzu ka yi daɗi cikin sallah. Ba da yake matsayin mutumin da ya zo a zahar ya sallaci raka'a huɗu, la'asar huɗu, isha'i huɗu a halin kasancewarsa matafiyi, kamar mazaunin gida ne da ya sallaci azhar raka'a biyar ko la'asar raka'a biyar, ba yayi ƙari ba. Idza zada fi salati muta'ammidan ma hukmuhu? Batala salatuhu. Da gangan in ya ƙari cikin sallah mai hukuncin sa? Ta ɓaci. Haka Imam Abu Hanifa ya tafi, haka mazhabin Zahiriya suka tafi, haka waɗansu daga cikin sallar da dama suka tafi, suka ce kai matafi kada ka kuskura ka ƙara akan adadin da manzon Allah ya iyakance maka. Idan ka ƙara ka rufe sallarka. Yadda ka san mazaunin gida ba zai ƙara ba, tunda haka Allah ya kasa sallar gida biyu, mazaunin gida kai kaza, kar a yadda ka ba ka ƙara ba, kai ma mai ƙasar kuma kai kaza, kar ka yadda ka ƙara. Yadda ka san mazaunin gida in ya ƙara yayi laifi, to kai ma mai ƙasar idan ka cika kai ne kai laifi. Wannan magana tana da ƙarfi, tana da dalilai masu yawan gaske.
Da kyau. وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان يقصر في السفر ويتم ويصوم ويفطر. An karɓo hadisi daga Aisha, Allah ta kare da a gare ta, tace lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi kana yaksuru fi safar, ya kasance yana yin kasaro a halin tafiya, wa yutimmu, wani lokacin kuma ya cika sallah, wa yasumu, yana yin azumi a halin tafiya, wa yuftiru, wani lokacin kuma ya sha ruwa. Wannan shine hadisin da waɗansu daga cikin malaman mazhaba suka dogara da shi kan cewa ashe kasarun ba wajibi ba ce, tun daga shi annabi yana cikawa wata rana yayi kasaru, gashi annabi yana shan ruwa wata rana kuma yayi azumin sa. Sai dai kuma hadisin da yake ne rawahu ad-Daraqutni wa ruwatuhu thiqatun illa annahu ma'lul. Imam ad-Daraqutni ya ruwaito shi, wai wanda suka ruwaito shi da amintattu ne, illa annahu ma'lul, sai dai hadisin yana da illa, akwai boyayyar illa da ke cikin sa, don haka hadisi ne da'ifi. Wal mahfuzu an Aisha min fi'liha, abin da aka haddato Aisha ce aka ce an taba ganin ta yi tafiya ta cika sallah, an gane ko? Wa qalat innahu la yashqu alayya, an taba ganin ta yi tafiya ta cika sallah kuma ta yi tafiya ta yi azumi, tace innahu la yashqu alayya, ai ba wahala, tunda ban sha wahala ban zan cika. To wannan kuma ijtihadin ta ne, ijtihadin ta ya saba ma aikin annabi. Shi yasa suka ce al-hujjatu fi riwayatiha la fi ijtihadiha, hujja shine mai tarwaito ba menene ijtihadin ta ba. Ita in ta cika sallah ijtihadin ta ne, amma abin da tarwaito ga abin da ya faru lokacin annabi. In ta ja ruwa ijtihadin ta ne, amma ga abin da annabi ya riga ya tabbatar. Da haka al-hujjatu fi ma rawa la fi ma rawat la fi ma ra'at. Dan dukkan malamai sun yarda cewa idza khalafa rawi ma rawa fal amalu bima rawa la bima ra'a. Idan malami ya ruwaito hadisi annabi ya ce kaza, shi malamin da ya tashi yin aiki kuma sai ya aikata kishiyar hadisin, to me za a yi aiki da abin da shi ya gani a ganin sa ya aikata ko da abin da ya rawaito mana daga annabi? Abin da ya rawaito daga annabi shine hujja, domin la hujjata li ahadin illa fi qawli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Maganar wani ba ta zama hujja sai maganar annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun fahimta da kyau? Da haka wannan hadisi na Aisha hadisi ne da'ifi. Ibn al-Qayyim yake cewa ba a taba ganin ba inda annabi ya cika sallah a halin tafiya, duk inda aka ruwaito annabi ya cika sallah ya ce hadisin bai tabbata ba. Ibn Taymiyyah bai ce duk hadisin da aka ce annabi ya cika sallah a halin tafiya mawdu'i ne, ba ya da asali. Haka Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce. Kun fahimta da kyau? Gashi nan Ibn Hajar ya ce illa annahu ma'lulun, hadisi ne wanda yake akwai illa a cikin sa. Na'am. Zai zo nan gaba insha Allah. Muna bin abubuwan ne dalla dalla dake dake. Yanzu muna magana muna son mu fayyace me hukuncin ƙasar, mustahabi ko wajibi. Zuwa yanzu abin da muka karanta na dalili me muka fahimta? Sallan ƙasar wajibi. Wannan shine zance mafi inganci, dan shi yake da dalili, saboda dama can sallah raka'a biyu ce aka karawa mazaunin gida, kai mai ƙasar ba kara ma ba, yanzu in kai raka'a huɗu kai kari cikin sallah da gangan.
Malam, nan ma Shehu Islam ya ce wannan aiki da ta yi ɓatacce ne.
A can kasa wajen taliki ko?
Domin ta saba wa aikin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shine ai ka'idar da muka bayar, idan khalafa rawi ma rawa fal amalu bima rawa la bima ra'a. Idan ita ta yi aikin ta kuma aikin ta ya saba abin da annabi ya ce, to za mu aiki da za mu magana da aikin ta ko da abin da ta rawaito daga annabi? Abin da ta rawaito daga annabi. Ita ba masumiya bace ba, annabi ko masumi ne, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, amma ita ba masumiya bace ba. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله يحب أن تؤتى رخصه كما يكره أن تؤتى معصيته. An karɓo hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah su kare da a gare shi, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce: inna Allah ta'ala yuhibbu an tu'ta rukhasuhu, Ubangiji ta'ala yana so a zakke marahusa idan ya bayar, kama yakrahu an tu'ta ma'asiyatuhu, kamar yadda yake kin a zakke masabo idan ya haramta abu. Ubangiji baya son a yi, to haka in ya ba da rahusa yana son a karɓi rahusarsa. Wannan hadisi Ibn Hajar ya kawo shi nan gurin domin magana kan malaman da suke ganin cewa shin kasru hal hiya azimatun am hiya rukhsa, rahusa ce ita ko kuma azima ce.
Kaga wannan matsala ce da aka yi saɓani a kanta. Idan mun ce ita kasaru rahusa ce aka bayar, to rahusa ku ka iya karɓa, ka iya kin karɓa. Ma'ana ka iya raka'a biyun ta karɓi rahusa, ka iya cikawa ka ce kai rahusan ba ka so, sai a ce ka yi sako? Ba za a ce ka yi sako ba. Amma idan mun ce kasaru azima ce fa, ma'ana azima Ubangiji umarni yayi da cewa a yi ta, to me za a ce kenan? Kaga ƙasar ba rahusa bace ba, azima ce. Domin rahusa ko kai ko kar ka yi, Ubangiji ta'ala ya baka rahusa idan kana azumi kai tafiya ka iya shan ruwa. Wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Amma idan kai azumin fa za a ce bai ba, azumin ka yayi idan kai azumi a halin tafiya. Amma in ka sha ruwa kuma kai aiki da rahusa. To kawai inda ake magana wanne ne yafi, shin yin aiki da rahusan nan ka sha ruwa bayan sallah karama ko yin azumin? To shine malamai suka yi saɓani. Waɗanda suka ce ai tun da rahusa ce, to sai suka kafa hujja da hadisin Allah na son in ya ba da rahusa a karɓa. A nan gurin sai zanto ajiye azumin shine ya fi falla sama da yinsa, tare da cewa in ka yi shi baka yi sako ba. Tunda idan Allah ya ba da rahusa yana son a karɓa, duk abin da Allah yake so ku to kaga ai ya fi falla sama da wanda baya so. An fahimta ko? Amma ƙasar a nan gurin ba musallama ba cewa rahusa ce, ƙasar azima ce. Amma Ibn Hajar ya kawo wannan hadisi a wannan babi na salatul musafir dan saboda waɗansu malamai suna ganin ita safar din, ita sallan ƙasar ɗin nan wato rahusa ce, da haka sai kawo wannan hadisin dan ya zanto hujja ga wancan, kaga waɗansu sun kafa hujja da shi akan haka kenan. Ina fatan kun fahimta. Wannan hadisi rawahu Ahmad, Imam Ahmad bin Hanbal ya rawaito shi, wa sahaha Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban. Ibn Khuzaimah da Ibn Hibban kuma sun inganta shi. Tabbas hadisi ne sahihi wannan hadisin. Wa fi riwayatin kama yuhibbu an tu'ta azaimuhu. A wata riwaya Allah yana son a karɓi rahusarsa kamar yadda yake son in ya wajabta abu kuma a aikata. An fahimta ko? وعن أنس رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا خرج مسيرة 3 أميال أو فراسخ صلى ركعتين. رواه مسلم. An kai ba hadisi daga Anas dan Maliku, Allah shi kare da a gare shi. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama idza kharaja masirata thalathati ayyam amyal aw farasikh salla rak'atayn. Yace annabi tsira da muncin Allah tabbata gare shi ya kasance in ya fita yin tafiya da ta kai mul 3 ko farsakhi guda 3 salla raka'atayn, yakan yi sallah raka'a biyu, ma'ana yakan yi mai kasaru a tafiyar da ta kai mul 3 ko ta kai farsakh guda 3. Mul 3 kuma ta ga sananne ne, shi kuma farsakh kowane farsakh ɗaya yana ɗaukar mul 3, da haka farsakhi 3 ya zama mul nawa kenan? Mul 9. To shi shakka yayi, annabi da yana yin ɗaya ko tafiyar da take mul 9 ko wanda take mul 3, lalle yana yin ƙasar idan yayi ta. Ina fata an fahimta. To wannan shine abin da aka rawaito annabi yayi ƙasar cikin tafiya mafi gajarta. Da haka waɗansu malaman suka tafi kansa cewa duk tafiya in ta kai mul 3 zuwa abin da yayi sama to za a iya yin ƙasar a cikinta. Duk tafiya in ta kai mul 3 zuwa abin da yayi sama za a iya yin ƙasar a cikinsa. Kun fahimta da kyau? Mu dan ƙara gaba kaɗan. Wani hadisi Imam Muslim ya rawaito, wa anhu radiyallahu anhu, an karɓo daga Anas dan Malik, Allah ya kare da gare shi. قال يتي خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من المدينة إلى مكة. Mun fita tare da manzon Allah tsira da mun tabbata gare shi daga Madina mun nufi Makka. Fa kana yusalli raka'ataini raka'ataini, sai annabi ya kasance yana yin sallah raka'a biyu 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 hatta raja'na al-Madina, har ya zuwa lokacin da muka dawo Madina. Me yake nufi da cewa har muka dawo Madina? Kenan da annabi ya je Makka ya rinka cika sallah? Kaga Makka garin haihuwarsa ne, anan aka haife shi, kuma shine garin da annabi ya fi so sama da ko'ina, tunda har hijira ma da zai yace ai kowa ya san ba garin da na fi so sama da ke Makka, amma ba dan mutanen ki sun kore ni ba, sun fitar da ni ba, da ba zan fita ba.
Tare da haka gashi ya zo garinsa, amma kuma ya ci gaba da yin ƙasar. Muƙaddara kai mutumin Bauchi ne, haihuwar Bauchi, duk iyayenka suna Bauchi, amma kana zaune a Kaduna kana aiki, ko kana Gombe, ko kana Maiduguri, ko kana Kano. Kana zaune a Kano da iyalinka, sai ka zo Bauchi ziyarar yan uwanka, za ka yi kwana 2 ko 3 ko 4, za ka cika sallah ne ko za ka yi kasaru? Kaga za ka yi kasaru ne, don yanzu kai ba dan Bauchi ba ne, tafiya ta kawo ka Bauchi. Tuni ka canza gari, ai kai yanzu dan Kano ne, kai dan Kaduna ne, kai dan Maiduguri ne, yanzu Bauchi tafiya ta kawo ka, saboda me? Iyalanka gaba ɗaya suna Kano ko Maiduguri ko ina ne da zama, don haka ana ƙirga ka a matsayin ɗan can garin. Yanzu nan hukuncin ka hukuncin matafiyi, kai yanzu Ibnu Sabili ne, don haka za ka yi mai kenan kasaru. Waɗansu malaman suka ce wai mutum ya je garinsa ba zai yi kasaru ba, zai cika sallah. To gashi annabi ya je maka garinsa ne, amma kuma ya yi kasaru, dan ya ce fa kana yusalli raka'ataini raka'ataini hatta raja'ana ila al-madina, har muka dawo Madina annabi kasaru yake sallallahu alaihi wasallam. Da ya je maka kaga bai cika sallah ba kenan, ira da amincin tabbata gare shi. Waɗansu malaman suka ce a'a, idan ka je garin da ka taɓa yin aure ma, wai ba ma kai kana zaune da matar ba garin, ka je garin ka taɓa yin aure a garin, yanzu kai ba a garin kake ba, matar ma ba ta garin, amma dai a garin aka ɗaura muku aure, to wai a dan ka je sai ka cika sallah. Mazhabin Abu Hanifa kenan. Wannan duk babu hujja akai. Amma muƙaddara kana da iyali a nan garin, kana da iyali a can garin, kila rinjayen zaman ka a can garin sama da can garin, nisa kuke da iyali. A nan garin yanzu garin ka biyu, hukuncin ka garin ka biyu. Idan ka je can garin inda iyalinka suke zaune ɗan gari ne kai. Haka idan ka je can garin inda iyalinka suke zaune ɗan gari ne kai. Yanzu garin ka biyu, duk inda ka je zaka cika sallah cikin wuraren guda biyu, tunda duk inda ka je zai ansa sunan gida. An fahimta ko? Amma da a ce wuri guda kuke zaune da iyalinka, kasancewar kayan aure wuri kaza, to ba zai za ka yi ƙasar ba. Haka ko da kai kuna zaune kai da iyalinka dukkan ku gaba ɗaya yan Bauchi ne, kuna zaune a Kano, sai kuka zo ganin gida kai da ita, kai da ita duk matafiya ne, ƙasar za ku yi ta yi har ku bar Bauchi. An fahimta ko? Dai shine abin da wannan hadisi ke nunawa na Abdul na Anas bin Malik. Wa alaikum salam. Tana zaune a nan garin, kai kuma kana can. Eh, wato baka riga ka tare da ita a can ba. Ita tana zaune a nan garin ba, kai kuma nan garin idan ka zo tana nan garin. Idan ka zo tun da matarka tana da ya kai dan gari ne. Dan gari ne kai. Can ma kuma kana zaune a can, bi hukuma cewa sana'ar ka tana can, aikin ka na can, kai ma dan gari ne a can. Eh.
Akar makallahu, kuma yadda ka misali mun zo da ita.
Eh.
Nan garinmu ne, mun taso daga Kano, mun tsaya muna aiki a Kano, sai mun samu wani hutu.
Eh.
Wani kwana ɗaya, kwana biyu, sai muka zo tare.
Eh.
Kuma da gida da komai a nan. Mun zo ka mun zama yan gari kuma magana ƙasar ba.
Eh. Amma ai kun zo da niyyar ku koma Kano. Kun zo hutu, kai ma haka kace. Ba kun dawo Bauchi da zama ba, hutu kuka zo. An fahimta ku? Tunda hutu kuka zo ko baki ne. Har yanzu da an gaisa wane ya zo, ya yi za a koma ce wallahi da ya rage sauran sati ɗaya. In kai matafi ne kai. Saura kwana kaza mu koma, ashe matafi ne kai.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Malam, kama abin da shafi yan makaranta fa, inda za mu bar wannan gari mu tafi makaranta.
Daga lokacin da ka bar nan garin ka tafi Misau dan ka je ka yi makaranta, ka zama dan Misau. Ka tafi university na Maiduguri dan ka yi karatu, ka zama dan can, dan haka za ka riƙa cika sallah. Amma na taɓa ganin fatawa ta wani malamin mu a Madina yake cewa zaman da muka yi a Madina na shekara 4, ce duk mu matafiya ne. Muka ce ba wani nan, mu kuma yan Saudiya ne, dan haka za mu cika sallah. Shi kuma ya ce ai ba wani nan, mu matafiya ne, ƙasar za mu kai. Akwai malaman da suke da wannan fatawar cewa in dai ka je ne ba da niyyar zama dindindin ba a garin, wata harka ta kai ka ta dawo da kai, shikenan zaka ci gaba da yin ƙasar ne. Akwai masu wannan fahimtar. Amma dai matuƙar ka tashi zama dirshan ba, wannan ya wuce bulaguro, ka tafi ne ka zauna har zuwa lokacin da za ka gama komai, hukuncin ka hukuncin dan can garin.
To malam, ina da kyau a yi bayani wa mutane ko guraren da suke magana akan cewa idan mutum ya yi tafi gari da niyyar kwana 4, inda an san akwai na'ura a
Eh. Eh.
Shi ne ai hadisan da suna tafiya a hankali, suna tafiya a hankali, ku riƙa haƙuri.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, kamar magana nan ta tafiya.
Eh.
Akwai wata fatawa da suke nuna cewa tafiyar takan kasance akwai wani kamar misali tafiya ko wasan ƙwallo ko wani abu haka. To sai wasu malamai suka ba da fatawar cewa sai tafiyar da musulunci ya yarda da ita. Ko kuma a kowace irin tafiya ce mutum zai yi wannan ƙasar.
A gaskiyar al'amari tafiya duk sunanta tafiya, da tafiyar da mutum ya yi ta ayyukan da'a, da tafiyar da ya yi ta kasuwanci, da tafiyar da ya yi daga nan gurin da ya je Kaduna kallon ƙwallon kafa, kaga ta sako kenan, duk sunanta tafiya. A matsayinsa na musulmi zai yi ƙasar, sakonsa daban, hukuncin ƙasar da aka ba shi matafiyi daban. Yanzu idan ya yin kasaru ya yi sako biyu, ya yi tafiyar sako kuma ya saba sunnar annabi. Wannan shine zance mafi inganci game da wannan mas'ala. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: أقام النبي صلى الله عليه وآله وسلم 19 يوما يقصر، وفي لفظ بمكة 19 يوما، رواه البخاري. وفي رواية لأبي داود 17، وفي أخرى 15. وله عن عمران بن حصين رضي الله عنه 18. حديث يا تبتر عبد الله بن عباس، Allah su kare da a gare su shi da mahaifinsa, ya ce aqama an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, annabi zara da miji tabbata gare shi ya zauna 19 yawman, har tsawon kwana 19 ya kasuru yana yin kasaru. Kenan maganin cewa idan kai kwana 4 zuwa abin da ya sama zaka cika sallah, kaga babu hadisi akan ta, ijtihadi ne na malam, an gane ko? Dan ga annabi ya zauna har tsawon kwana 19. Wa fi lafzin bi Makkah 19 yawman, a wani lafazin ya ce a Makka ne annabi ya zauna har tsawon kwana 19 yana yin ƙasar. Wannan hadisi rawahu al-Bukhari. Wa li Abi Dawud, wa fi riwayati li Abi Dawud, a wata riwaya ta Abu Dawud 17, wato tsawon kwana 17. Wato wannan riwaya da take kwana 17 bai ƙirga ranar da ya shiga Makka ba da ranar da zai fita kenan. Shi ya bar kwanakin tsakiya zalla, banda ranar shiga banda ranar fita. Wanda suka ce kwana 19 sun ƙirga tun daga ranar shiga da ranar fita gaba ɗaya. An gane ku? Wa fi ukhra 15, wato a wata riwayan daban aka ce kwana 15. Walahu an Imran bin Husayn radiyallahu anhu 18, a wata riwayan aka ce kwana 18. Mafi matuƙar da abin da aka faɗa, annabi ya yi kwana 19 yana kasaru a Makka. Da shi Makka garin haihuwarsa ne, kaga ya fi kwana 4 kenan, da shi kuma yana ta yin kasaru. To malaman da suka ce idan an yi kwana 4 zuwa abin da ya sama, ko za a yi sallah 20 zuwa abin da ya sama, mutum zai rinka cika sallah, cewa suka yi wannan hadisi da ke nuna annabi ya yi kwana 19, ai annabi ba da tsammanin sa ba ne ya kwana 19. Ya je fatawa Makka, dama yana tsammanin gobe zan tafi, goben sai ya fasa, jibi zan tafi sai ya fasa, gata zan tafi, da haka ne da haka har ya kwana 19. Da haka su ma sun yadda kai ma idan ka je gari ba tare da kayan niyyar kwana 4 zuwa abin da ya sama ba, kana nufin zaka tafi gobe, zan tafi jibi, kuɗi na sun makale, ko gobe suka fito zan tafi, to sun yadda a nan gurin ko kwana nawa kai za ka yi ta yin ƙasar ne ko shekara ne. Haka suka bayar da ansa game da wannan. Amma gaskiyar al'amari shine babu wani nasi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya wajabta cewa lalle ne in ka yi tafiya sama da kwana 4 shikenan ka daina yin ƙasar kenan. Ba haka ba ne ba. Matukar dai sunanka matafiyi, to shikenan zaka ci gaba da yin ƙasar. Matukar sunanka matafiyi, baka zo zama kaka gida ba, ka zo ka koma ne, to zaka ci gaba da yin ƙasar kenan. Wannan shine abin da dalilan shari'a suka nuna.
Kamar mutum yanzu misali yana Abuja, Abuja da ƙwaryen cikin garin, amma yawanci inda mutum yake da zama sai kamar mil 3 ɗin nan. Zai je aiki ya dawo gida. To idan ya taso daga gida ya je wajen aiki na lokacin sallah yayi, Kasar ne ko zai abu?
Zai ƙasar? Ba zai ƙasar ba dan yana cikin gari guda. Mutum yana zaune a Abuja, kuma Abuja unguwanni ne ko bangarori ne daban-daban, area area daban-daban. Tsakanin wata area zuwa wata area za ka yi tafiya mai nisa wajen kilomita sama da 40, wata 20, wani kasa da haka, wani sama da haka. To dan kana wannan area ka tafi wurin aikin kana wancan area, ba za ka yi ƙasar ba, tunda duk sunan wurin Abuja. Iyakacin inda aka shata aka yanke sunansa Abuja. Matukar kana wannan wurin, to sai dai a ce ya tafi unguwa, ba za a ce ya yi tafiya ba. Yanzu dan ka tafi wurin aiki da safe, sai na zo Kana area kaza, na zo wurin, kai kuma kana wuri kaza, shikenan sai a tambaya in ce za a ce kai bulaguro ne ko za a ce ka tafi wurin aiki? Wurin aiki za a ce ka tafi, ba wanda zai ce ka yi tafiya. Ku gane abin da aka rataye hukunci da shi shine abin da zai ansa sunan as-safar, tafiya ko bulaguro. Duk abin da zai ansa sunan bulaguro to za ka yi kasaru, abin da ba zai ansa sunan bulaguro ba ba za ka yi kasaru ba. To shi abin da zai ansa sunan bulaguro ɗin nan shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ke cewa shi as-safaru laysa lahu haddun ma'lumun fil lughati wash shari'i. As-safaru baya da wani iyakantacce tsawo, ba a iyakance masa malamalai ko kilometers ba ta fuskar tsawo a lugha ko a shari'a. Da haka ana ƙyale mutane da urfinsu, yadda mutane suka saba mu'amalar tsakaninsu da juna. Mutumin da yake cikin garin Bauchi sai ya tafi Dass, daga nan zuwa Dass kilomita nawa ne? 50. To shikenan ya tafi Dass, sai aka zo gida neman sa, za a ce wani ya yi tafiya ne ko za a ce ya je unguwa? Za a ce ya yi tafiya. To kaga zai ƙasar kenan a hanya. In sallah ta kama shi daga nan zuwa Dass zai ƙasar, kuma in azumi ne ya halatta kuma ya sha ruwa. Ina fatan kun fahimta. To kaga wannan a urfin mutanen Bauchi duk wanda ya tafi can za a ce ya yi tafiya. Akwai, amma akwai garuruka waɗanda suke ko waɗansu unguwanni wanda suke bayan gari sun rabu da cikin gari, kowa ya da unguwanni ne da sauransu, wanda idan mutum ya tafi nan gurin ba za a ce ya tafi ba, sai za a ce ya tafi na unguwa. To a lokacin ba za ka yi ƙasar ba kenan tunda unguwa kake. Wannan shine ya kamata, abin da ya kamata ka fahimta a kowane gari kake. Shari'a ba ta iyakance wani adadi na kilomita cewa sai in ya kai tsawon kaza sannan ya zama ƙasar ba. Duk ijtihadin da malamai suka yi ijtihadat tsakanin wanda suke gani sai ka yi tafiyar kwana 3 kamar mazhabin Abu Hanifa, da waɗanda suke ganin sai ka yi tafiya da za ta ƙunshi marhala biyu, zango biyu kenan a tafiyar raƙumi. Kaga duk inda kai da kana tafiya ai ya zama zango, idan ka sake tashi kai da kuma shi ma ya zama zango. To tafiyar da ta kai wannan yini biyu a tafiyar raƙumi suka ce za a yi mata ƙasar, da waɗanda suka ce sai ta kai burdi kaza, wato a burdi guda huɗu, kowane burdi ɗaya kuma kaga mil 12, idan ka hada mil nawa kenan? 48 kamar mazhabar Malikiya. Dukkan waɗannan babu waɗansu nassi ƙarar daga annabi da suka fayyace su. In an samu hadisi akai zaka samu da'ifi ne, waɗansu kawai ba da'ifi ba hadisin ma ko da'ifi ijtihadi ne. Dan haka dai abin da yake ansa sunan as-safaru shine abin da mutane suka saba cewa ya zama sunan, zai ansa sunan bulaguro, to shine as-safaru. Irin sa ne in kai zaka yi kasaru kuma za ka yi shan ruwa idan azumi kake. Walahu an Jabir radiyallahu anhu aqama bi Tabuka 20 yawman yaksuru as-salata. Hadisi ya tabbata daga Jabir dan Abdullahi, Allah shi kare da gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna a Tabuka, wani gari ne da ke kan iyakar ƙasar Larabawa da ƙasar Rome, da can yana ƙarƙashin daular Rumawa ke. Ya zauna a Tabuka 20 yawman, har tsawon kwana 20, yaksuru salata, yana yin ƙasar. Kaga duk wannan dalilin kan cewa ba a iyakan cikin kwana 4 kenan. Wa ruwatuhu thiqat, marwaita wannan hadisi duk amintattu ne, illa annahu tudifa fi waslihi, sai dai an yi saɓani shin hadisi ne mausuli cewa annabi ya faɗa ko hadisi ne wato wanda yake ba mausuli ba, bai kai ga annabi ba, amma dai bincike ya nuna hadisi ne sahihi. Hadisi ne sahihi wannan hadisi. Annabi ya kwana 20 a tafiyar su Tabuka yana yin ƙasar. Wa alaikum salam.
Kamar misali za ka yi tafiya kamar na sati ɗaya haka nan, ko za ka yi wata ɗaya.
Eh.
To sai ya kama cewa idan za a shiga jam'i sallar jam'i, shin za ka shiga jam'i ne ka yi raka'a biyu ka sallame in sallar ya kai ka zan ka sallame ko?
Matafiyi idan ya bi sallar jam'i ya zo ya samu za a yi jam'i, zai cika sallarsa ne. Matukar ya bi mazaunan gida zai cika sallarsa. Amma in mazauna gida suka ce yi mana limanci, to zai raka a biyu ya sallama su tashi cika. Akwai waɗanda suke cewa matafiyi idan ya bi mazauna gida abin da zai yi shine wato idan an yi raka a biyu sai ya zauna ya jira su su karasa a yi sallama sannan ya sallama. Wannan magana ce shazza, ba ta da dalili ko da sisin kwabo. Duk wanda ya wannan da to sai ta istighfari ya nemi yafewa wajen Allah ya gyara abin da zai zo nan gaba. Sunnar matafiyi idan ya bi mazauna gida ya cika. Kuma shin menene ya fi dacewa ga matafiyi? Ya zo masallaci, shi matafiyi ne, mazauna gida za su yi sallah, shi ya koma gefe guda ya tashi Shi kadai shi ya fi lada ko ya bi mazauna gida ya cika? Wannan matsala ce da aka tattauna a kai, amma abin da yake sunna shine ya bi mazauna gida ya cika. Idan shi kadai zai ƙasar, amma in bi mazauna gida dole sai ya cika. Haka aka tambaye Abdullahi dan Abbas, ma ba'dal musafiri, menene yasa shi matafiyi yaksuru idza salla munfaridan wa yutimmu idza salla jama'atan? Me ke sa matafiyi idan yayi sallah shi kadai yayi kasaru, in ya bi mazauna gida kuma ya cika? Sai ce tilka sunnatu Abil Qasim, wannan ita ce sunnar baban Qasim, wannan ita ce sunnar baban Qasim. Matafiyi in ya bi mazauna gida ya zama wajibi ya cika sallah. In yayi sallah shi kadai sai ya kasaru. In ya bi mazauna gida suka ce a zo kai mana limanci, to shi kuma lokacin ne shi ma sai dole ne sai ya ƙasar ya sallama su su tashi cika. An fahimta ko? Wannan shi ne rangwamen da shari'a ta bayar. Sai dai abin da malamai suka ce, in an samu taron ku na matafiya ga taron mazauna gida, to ku taron matafiya ku je gefe guda ku yi kasarin ku, ku taron mazauna gida kuma ku cika sallar ku. Kowanne ya dace da sunnarsa. Mazaunin gida ya samu sallar ta zaman gida kuma ya yi jam'i, mai ƙasar kuma ya samu sunnarsa ta ƙasar kuma ya yi jam'i. Ko fahimta da kyau? Amma irin wannan hali ko matafiya da ba in kuka san cewa ga lokacin sallah yayi za a yi sallah a masallaci, kuma kuka san ku kasarin ku za ku yi, ba ruwan ku da shiga masallaci. Dan kar ku je ku shiga ku zauna. Dan idan ka shiga masallaci ka zauna ana yin sallah kana zaune kuma ka saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa? Dan me zaka zauna? A lokacin dole sai ka in ka san ba za ka yi ba sai ka sana da barci. A gama sannan ku je gefe guda ku taron masu ƙasar ku je ku ƙasar ɗinku. Wannan shine yafi. Na'am.
Assalamu alaikum. Malam, ne abin da ban gane ba a cikin wannan maganganun.
Eh.
Kan mun hukunta cewa shi ƙasar ɗin nan yin sa wajibi ne.
Eh.
Kuma lallai idan mutum ya je raka'a biyu ya yi ƙari.
Eh.
Sai na zo
In ya raka a huɗu yayi kari.
raka'a huɗu ya yi ƙari.
Eh, mun faɗi wannan a baya.
Sai na zo ina ƙasaro.
Eh.
Na samu da na koma gefe ta kan ƙarin sallah tunda yin ƙasaro na nema wajibi ne.
Eh.
Wannan kuma yin jam'i shi ma ba wajibi ba, sunna ne.
Eh.
Yin jam'i sunna ne ba wajibi ba.
Ci gaba.
Sai ko ne jam'i kuma ne wajibin da ke kaina.
Eh. Eh.
In kar in ƙari a sallar. Amma ba
Farko dai mu gane cewa ba wani am face sai akwai taksis a cikin su. Akan ba da hukunci am ga mamme wanda ya shafi kowa, sai kuma zuwa keɓance waɗansu halaye ko wani yanayi ko waɗansu mutane. Yanzu misali ga yadda za a gane da wuri, an wajabta tsayuwa a cikin sallah, wa qumu lillahi qanitin. Sai mara lafiya ya zo sai ya sallah a zaune dan ba iya tsayuwa, ta yi ko ba ta yi ba? Tsayuwa ba dole ba ta cikin sallah. To amma dan yayi a zaune, kaga wannan sai mu ce a wanda ya saba nasin da yake a tsaya. Sai abokin magana mai sai da mutu a yi nasi daban da yake ya iya haka. To haka mai sallah shi kadai ƙasar idan ya cika yayi kuskure, to ya zo ya bi jam'i sai ya cika saboda ya bi jam'i, sai mu ce a to ai wannan ya saba wa abin da aka tabbatar a bani cewa mai ƙasar kare cika. Sai mu ce to ai wannan yana da dalilin sa daban, dan an ce in ya zo mazaunin gida ya cika. Wancan din daga annabi ne, wannan ma daga annabi ne. Kaga babu ta'arudu, la ta'arudu bainal am wal khas.
Har yanzu ba ce kuma kan magana ba.
Za a ce akan ta abin da kake so ka ce shi mai ƙasar an ce wato wajibi ne yayi ƙasar raka a biyu nan. To da ya zo aka ce ko ya bi jami'i, kace kuma jami'i shi sunna ne ba wajibi ba ne ba, kaga wannan kuma sallama maka ba. Wato shi jam'i wajibi ne, sallan jam'i shine abin da mai hatta al-muhaqqiqun da cikin malaman malikiya haka suka tafi kai. In ban mun ba, Imam al-Qurtubi a cikin tafsirin sa ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Wannan ayar ya cancanci dukkan mu idan muna da tafsirin Qurtubi mu je mu karanta shi. Da ya ka samu malamin da ya yalwata hukuncin limanci da rusa mas'alolin irinsa. Ibn Kasir ma da ya zo ya ce wa qad takallama al-Qurtubi fi hadhihi al-aya fa ajada wa afada. Ya salam, ya ce yayi magana mai kyau kuma ya bayar da fa'idoji na ilimi. Karkashin wannan malamai ke cewa tunda Allah ce warka'u ma'ar raki'in, ku yi ruku'i tare da masu ruku'i, ya ce wajibin sallan jami'i kenan. Ku yi ruku'i tare wajibin sallan jami'i kenan. Da kuma dalilan da muka karanta a cikin durusun shekaran jiya da na jiya da sauransu. Duk wannan suna nuna fa'idar cewa sallan jami'i wajibi ce.
To sai dai shi matafiyi ba wajibi ba ce a kansa. Matafiyi sallan jam'i ba wajibi ce a kansa ba. An fahimta ku? Yawa. Eh? Shi wannan idan ya yi azumi an ba shi damuwa, saboda wannan a lokacin annabi sahabbai suna yin tafiya tare da annabi, waɗansu suna azumi, waɗansu sun ajiye azumi, suka ce ɗaya daga cikin mu ko baya aibata wa wani, kowa ya tsaya akan su matsayinsa. Mai azumi da ya ɗauka baya aibata wanda bai azumi ba, wanda bai azumi baya aibata wanda ya yi. Kuma annabi ya san suna cikin wannan bai hana su ba, to wannan ke nuna halacci. Wato kenan kun ga halarcin cewa mai azumi, hukuncin cewa mai azumi ya ajiye azumi idan ya yi tafiya. Shirwa da aka ya iya ajiyewa ɗin nan, shin wajibi ne? Ba wajibi ba ne ba. Rahusa ce. In ya ga dama ajiye, in ya ga dama ki ajiyewa. Amma cewa mutum mai tafiya ya ƙasar, wannan kuma dole ne. Bisa zance mafi inganci. وعن انس رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا ارتحل في سفره قبل أن تزيغ الشمس أخر الظهر إلى وقت العصر، ثم نزل فجمع بينهما، فإن زاغت الشمس قبل أن يرتحل صلى الظهر ثم ركب. متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo daga Anas dan Malik, ya ce manzo Allah tsara da mutum tabbata gare shi ya kasance izarta hal fi safarihi, idan yayi niyyar tafiya, yayi niyyar tashi daga masauki fi safarihi a halin bulaguransa, in yayi niyyar tashi qabla an tazigha shamsu, kafin rana ta karkata ta bar tsakiya, akhara zuhra ila waqti al-asr, sai ya jinkirta az-zuhr ya zuwa lokacin la'asar. Kai ne daga nan za ka tafi Kano ko Maiduguri daga garin Bauchi, sai ka tashi ƙarfe 12, kaga azhar ba ta yi ba, kana kan hanya sai azhar ta yi. To sunnar annabi shine idan azhar din ta yi ba zai yi ta ba, sai ya jinkirta har lokacin la'asar. Kaga kenan daga nan killa la'asar ko ba za su yi musu ba har sai ya je wajen Damaturu, lokacin la'asar zuwa ta yi, to sai ya sauka ya sallaci azhar da la'asar a lokaci guda. Shi ne kafin ya yi tafiya, in dai rana ba ta karkata ba, to ko azhar ta same shi a hanya ba zai ba, sai ya jira sai me, sai lokacin la'asar ya zo. Wannan shine sunna ga idan mutum ya yi tafiya. Fa in zaga thumma nazala fa jama'a bainahuma, in la'asar ta yi sai ya sauka ya haɗa tsakanin su. Fa in zagat shamsu qabla an yartahila, idan rana ta karkata daga tsakiya tun yana gida bai riga ya bar gida ba, bai riga ya tafi ba, me zai yi a wannan lokaci? Sallar zuhra, yakan sallaci azhar a gida, thumma rakiba, sannan ya hawa abin hawan sai tafi. Wannan shine hukunci. Idan kana gida lokacin sallar farko yayi kamar azhar ta yi, sai ka sallaci ta sannan ka kama hanya, kaga da la'asar ta yi za ka yi la'asar. Idan kana gida lokacin azhar bai riga yayi ba, kana hanya yayi, to ka jinkirta har la'asar ta yi sai ka faɗa. Wannan shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ke nuna halaccin wato jam'u ta'khir kenan. Bari mu karasa wannan hadisi, muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Haka kuma kaddara ba daga gida ba ne ka fita, ka riga ka bar nan garin, ka bar garin Bauchi da safe, ka bar garin Bauchi misali kaman ƙarfe 10, daga nan zaka tafi Abuja, sai ka je Jos ka yada zango, ka tsaya waɗansu harkokinka har ka ci abinci. Kana Jos sai azhar ta yi, to kaga ba za ka fita daga Jos ka yi azhar ba, sai ka sallace ta a lokacin nan ka tafi. Idan la'asar ta yi maka hanya kai. Kana Jos ƙarfe 12 ka bar Jos, sai la'asar azhar ta yi maka kan hanya kafin ka karasa Abuja, kaga za ka jira har la'asar ta yi sannan ka haɗa su da juna. Ma'ana ko daga gida ne ka fito ko daga masauki ka tashi, wannan shine hukunci. Wa fi riwayatil Hakim fil arba'ina bi isnadin sahih, a wata riwaya ta Hakim a cikin al arba'in da sanadi sahihi, sallar zuhra wal asr summa rakiba, cewa idan yana zaune a gida din ne azhar sai sallaci az-zuhr da asar sannan ya hau abin hawan sai tafi. Wala Abi Nu'aym mustakhraj Muslim, wa Abu Nu'aym kuwa a cikin mustakhraj da yawa littafin Muslim, kana idza kana fi safarin, annabi ya kasance idan yana cikin halin tafiya, fa zalat ash-shams, rana ta karkata daga tsakiya, Sallar zuhra wal asr jami'an, sai ya sallaci azhar da asar gaba ɗaya, thumma irtahala, sannan kuma sai ya tafiyarsa. Wato wannan kuma amma mun riwayan suna nuna hukunci na jam'u taqdim kenan, waɗansu jam'u ta'khir. Wato waɗannan riwaya suna nuna idan yana zaune a masauki, azhar din ta yi, to sai ya jawo da asar ya hada su sannan ya tashi. Waɗansu kuma suna nuna a'a, in yana zaune zai sallaci azhar din ne kadai ya tafi, sannan ya dawo hanyar ya kama sallar asar sannan yayi. To ruwayan farko ta fi wannan ƙarfi ne ba kusa ba. Kun gane ko? وعن معاذ رضي الله عنه قال: خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في غزوة تبوك، فكان يصلي الظهر والعصر جميعا والمغرب والعشاء جميعا. Wannan hadisi na Mu'az ya ce mun fita tare da annabin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi gazwat Tabuk, wajen yaƙin Tabuka. Ghazwa shine dukkan yaƙin da an fita tare da annabi, inda ba a fita da annabi ba za a sa masa suna ghazwa ba. Fa kana yusalli dhuhra wal asr, to annabi ya kasance yana yin sallatan azhar da asar jami'an a hada da juna, wal maghriba wal isha'a jami'an, haka yana sallatan magriba da isha'i su ma jami'an a hada da juna. To wannan gurin bai nuna mana ba shin yana sallatan azhar da asar a lokacin azhar din ne ko a lokacin la'asar, shin yana sallatan magriba da isha'i a lokacin magriba din ko lokacin isha'i. Zai iya yi wa jam'u taqdim ne, zai iya yi wa jam'u ta'khir ne, amma bai fayyace wani ba wanne ake nufi. Shi ne shi ma aka sai ce walam zul hadisi ya tamil jam'a taqdim wa jam'a ta'khir, wa hadha fi safar zahir, illa anna jam'a taqdim inma yakunu liman jadda bihi as-sayr la lil nazili. Amma al-jam'u fil hadari faqad thabata 'inda Muslim wa ashabi sunani min hadith Ibn Abbas أنه صلى الله عليه وآله وسلم جمع بين الظهر والعصر والمغرب والعشاء بالمدينة من غير خوف ولا مطر. قيل لابن عباس: وما أراد إلى ذلك؟ قال: أراد ألا يحرج أمته صلى الله عليه وسلم. Wato dai hadisin zai iya wajen mutakaddim ne ko jam'u ta'khir ne yayi, kamar yadda wato malai ya ce. To wannan kuma a halin tafiya sanannen abu ne, sai dai cewa shi jam'u taqdim an halatta shi ga wanda wahala ta, ga wanda tafiya ta yi masa tsanani, wato sai ya jam'u taqdim, ya zauna a masauki, ya ci abinci. Ba ta shafi magana sosai da sosai kan ta kawo mana abin da sauransu. Hadisi ne rawahu Muslim, al-Imam Muslim ya rawaito shi. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala: qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: la taksuru salata fi aqall min arba'ati burudin min Makkah ila Usfan. Rawahu ad-Daraqutni bi isnadin da'if. Hadisin Abdullah dan Abbas ya ce manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce: la taqsuru salata, kar ku yadda ku yi kasarun sallah, fi aqall min arba'ati burudin, a tafiyar da bata kai burdi huɗu ba. Al-burud jam'i ne na barid, al-barid kuma shine 12 milan, mil 12, wato baridi huɗu ya zama mil 48 kenan. Wannan shine hujjar mazhabar Malikiya cewa ba a yin ƙasar sai tafiya ta kai mil 48, sai dai kuma hadisin da'ifi ne. Rawahu Daraqutni bi isnadin da'if. Kaga hadisi ne da'ifi, bai zama hujja ba kenan.
Assalamu alaikum. Malam, to kamar an nuna cewa idan mutum zai yi ƙasar, cewa daga ya fita daga ganuwan garinsu ko kuma gonakai da suke kewaye da garin zai fara ƙasar, kamar yadda malaman fiqh suka yi bayani. To shin yanzu da ne shirin tafiya, mun fita ganuwan gari kenan ko kuma wajen gari dai, sai zama sai mota ta lalace, amma dai ba dawowa gida za mu yi ba, sai lokaci na sallah ya yi. Shin tun daga wannan lokaci za mu fara yin ƙasar ko kuma sai tafiyar ta ɗan samu nisa kafin mu fara ƙasar?
Ba sai ta wani nisa ba, da zaran ka bar gari za ka fara ƙasar idan ka waiwayo ba ka ganin gidaje. Ko da baka wuce gonaki ba, ka waiwayo dai baka ganin gidaje, ka bar gari kenan. Saboda haka idan lokacin sallah ya kama ka, lokacin zaka tsaya kai ƙasar zaka yi, ka riga ka bar gari. Ko mota ta lalace kafin ka gyara, tunda ba dawowa zaka yi ba, shi ma ƙasar zaka yi.
Wannan jami'in takaddin ɗin na malam, shin kamar misali, wato da malam na bayani a nan, Ya zama na fara yin tafiya, na je na ɗan huta wani waje kenan, idan lokacin azahar yayi zan jawo da asar haɗa su tare.
Eh.
A'a, ina zaune gida.
A bayan ka riga ka tafi. Akwai hadisin da suka nuna ko kana zaune gida, amma mun ce hadisin farko ya fi su ƙarfi, wanda ya nuna annabi na yin azhar ne ya tashi tafi sannan ya la'asar daga can ita kadai. Malai ce wa sahihu annahu mawquf, kaza akhrajahu Ibn Khuzaimah. Hadisin dai wannan bai ma marfu'i ba ne zuwa ga annabi, mawquf ne, amma dai ta ko ina dai hadisi ne da'if, bai tabbata ba daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa an Jabir radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: khairu ummati alladhina idza asa'u istaghfaru wa idza safaru qasaru wa aftaru. Akhrajahu at-Tabarani fi al-Awsat bi isnad da'if, wa huwa fi mursal Sa'id ibn al-Musayyab عند البيهقي مختصرا. An karɓo daga Jabir dan Abdullahi ya ce manzo Allah ya ce mafifita al'ummata allazina idza asa'u istaghfaru, waɗanda idan sun aikata mummunan aiki sai su yi istighfari, wa idza safaru kasaru wa aftaru, idan sun yi tafiya kuma sai su yi kasaru sannan kuma su sha ruwa. Annabi ce wannan sun yi mafifitan al'ummarsa. Sai dai hadisin da'ifi ne, akhrajahu at-Tabarani fil Awsat. Imam at-Tabarani ya rawaito a cikin al-Mu'jam al-Awsat bi isnadin da'if, da sanadi wanda yake da'ifi, wa huwa fi mursal Sa'id ibn al-Musayyib, yana cikin marasil na Sa'id ibn al-Musayyib a inda al-Baihaqi, a wurin Imam al-Baihaqi mukhtasara. Sai dai maganar cewa mutum idan yayi sako yayi istighfari, wannan aya ma ta nuna haka. An gane ko? Ayar Qur'ani ta nuna haka. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu wa iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra wad dharra wal kadhimina al-ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Kaga na Allah ya ce wallazina idza fa'alu fahishatan, waɗanda idan sun aikata wata alfasha, aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kawunansu ta hanyar wani sako da bai kai alfasha girma ba, zakarullah, sai kaga sun tuna Allah, fastaghfiru li dhunubihim, sai su rinka neman a gafarta musu zunubansu. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, babu ko mai gafarta zunubi sai Allah. Wa lam yusirru ala ma fa'alu, ba sa zarcewa kan abin da suka aikata na sabo, wa hum ya'lamun, a halin sa da masaniyar sabo ne. A'a, dandanan sai ga sun tuba ne da wuri. To kaga wannan aya ta nuna ko da hadisin can da ifi ne ta wancan hanya abin nan, amma cewa khairiyya tana tabbata ga wanda in yi safar, in yi tafiya zai kasaru, wannan tabbas ne tunda wajibi ya aikata akwai alkhairi. Amma cewa khairiyya tana tabbata ga wanda in ya yi tafiya zai sha azumi, to wannan kuma an yi saɓani a kai, domin sahabbai sun kasance suna tafiya, waɗansu su sha azumi, waɗansu su sha azumi, kuma ɗaya daga cikin su baya saba wani. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yana ganin in ma wahala ta yi wahala shan azumin shi yafi dacewa. Da akwai lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafiya da sahabbai yana cikin azumi, sai ga wani sahabi ya sha wahala, rana ta dame shi, ya faɗi har kusan ya suma. Annabi sallallahu alaihi wasallam na so ya soki ga al'umma, sai sa aka kawo masa ruwa sai ya sha, dan wancan sahabin ya sha ruwa ya huta, bayan sallah ya rama. Saboda haka ko da ka tashi za ka yi tafiya a rannan, ka tashi da niyyar za ka yi azumi, a hanya sai wahala ta kama ka, kaga kai azumin nan ko zan iya kaiwa, ci abincin ka ba komai a kanka, bayan sallah karama ɗaya, ba wani kafara a kanka. Na'am.
Game da magana kan abin nan sai musai nan. Yana daga cikin manyan manyan bujiman malamai kuma tabi'ai. Kuma marasil ɗin shi yana daga cikin karɓar abin nan.
Marasil haka ne.
Sai ga shi Imamu Tabarani na taro da za mu take masa ko ya rauna.
Shi wa ai Ibn Hajar ne raunin da shi. Ibn Hajar ne shi ya ba da hujjan ce, ya ba da dai bayani kan cewa Tabarani ya rawaito, amma sai ce bi isnadin da'if. Ibn Hajar ya bincike ya gano sanadin da'ifi.
Mala, assalamu alaikum.
Ai yanzu kasancewar marasil na Sa'id ibn al-Musayyib an yadda muttasila ne ta waɗansu hanyoyi, to amma rigimar shine sanadin daga marwayacin hadisi zuwa ga Sa'id ibn al-Musayyib, ya sanadin yake, akwai ta cewa ko babu? In ya tabbata tabbata ce zuwa ga Sa'id ibn al-Musayyib, kaga sauran bayani shikenan. Yawwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mallam, an yi maganganu a kan abin da ya shafi tafiya. Amma akwai abin da wani an tambaya ba.
Shine me?
Misali kamar yadda malamai suke kawo cikin littattafan na maganar
Tafiya ranar Juma'a. Cewa idan lokaci kaza ne ya zama haramun, idan lokaci kaza ne ya zama makaruhi sauƙi.
Babu wani karhanci game da yin tafiya ranar Juma'a. Umar dan Khattab ke cewa Juma'a bata sawa wani anfa ko da baibaye ko tarnaki ba. Wanda duk ya so tafiya ya tafi lokacin da ya ga dama, Juma'a ba ta hana tafiya. Yayin da ba a son kai tafiya ranar Juma'a, bayan an yi kiran sallah wanda liman zai hau minbari, ka kuɗin da ne kayan ka daga gida, ka ɗauko jakar ka za ka tasha, ba za ka tafi ba sai an yi Juma'a. Matukar baka kai wannan lokacin ba, za ka iya tafiyar ka, ba wani haramci ba karhanci a kanka. Shine asar na sahabbai da tabi'ai suke nunawa. Ka fahimta ko? Na'am.
Ni kuma ƙarin bayani ne malam muke so mana akan hadisin da yake cikin Muwatta Malik akan Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi sallah a Makka wa mutanen Makka, sannan sai mishi magana akan cewa cikin wurin da ake kuma aka yi. To a nan malam.
Ban ji abin da ka faɗa ba gaskiya.
Hadisin malam da yake cikin
Umar shi karasa da kansa ai.
Akan cewa Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi sallah bayan abin da bayan cewa yana halin tafiya a Makka, sannan
Sayyidina Umar ya yi wa mutanen Makka limanci, shi yana kasaru, sai aka yaya?
Sannan kuma sai ce bayan da aka gama sallah sai yake ga musu cewa su cika sallah. To a nan malam, maganar da yake kafin ya sallama ne kuma bayan ya yi sallama ne?
Bayan ya yi sallama ne.
Bayan ya yi sallama ne.
Eh, ba kafin kai sallama ba. Lokacin da mutum ya yi wa mutanen gida sallah, idan shi matafiyi ne, to sai ya yi sallama ne sannan zai tashi ta cika, ba a cikin sallah ba. Duk hadisin da ya nuna an faɗi wannan cikin sallah da'ifi ne. Sheikh Nasiruddin Albani ya tara su, ya yi bayani kansu cikin Takhrij Ahadith al-Miskat, Miskat al-Masabih. Ka fahimci wannan da kyau? To.
Assalamu alaikum.
Na.
Idan mutum mutane matafiya za su yi sallah na matafiya ne, sai ya zama da cewa da aka je sallah, sai shi imam ɗin ya cika sallah, shin za su iya sake wannan sallah?
Shi ma matafiyi ne sai ya cika masa sallah. To wannan akwai abin da a ciki. Matafiyi ne dan uwan kuke tafiya, sai ya cika sallah, ko kun shiga da niyyar za a yi ƙasar, sai ya cika muku sallah. Bayan da za ku yi, ko na bayan sa kun riga kun shiga kurkukun liman ne. Yanzu hukuncin ku kamar hukuncin wanda ya bi limamin zaman gida, zai ce ba zai cika ba. In limami ya cika ba, dole sai ka cika, domin inna ma ju'ila limamu li yutamma bihi. Wannan hadisi yana aiki a kanka. Sai dai shi ne ya saba sunna shi kadai, ko ku saba sunna ba, ba hali ku yi sallama kafin sa.
A bayan an yi sallah sakewa don saboda
A'a, ai shi ne ce muku sallar ku ta yi, tunda aka ce fakan ta yi sallar ka ta yi, ai ba magana sakewa a ciki. Na'am.
Malam, akan wannan tambayar kenan, hukuncin ba zai dawo akan kamar mai saboda zaman gida in ya kai da ko inda bai ba shi ne ba ku sallama kuma tawaye.
A gaskiya bai kama da wancan sosai ba. Ya iya kama da shi ta wata fuskar kasancewar sallan ƙasar raka'a bibi ce, yanzu shi zai kara, sai ku ce a'a, ba za ku bi shi ba. Wato mas'alan shine kasancewar kullum malamai suna rangwame ga mas'ala khilafiyya, mas'alan da akwai saɓani akai, wane ya ce, wane ya ce, to sukan sauƙaƙe hukunci a kanta. Yanzu misali, Abdullahi dan Mas'ud yana da sunna a tabbace wurinsa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a zaman mai na lokacin aikin haji ƙasar yake raka'a biyu. Da haka da aka tambaye shi me za a yi, ce raka'a biyu za a yi, ƙasar za a yi. Usman dan Affan a ijtihadin sa shi kuma yana cika sallah a wajen. Da Abdullahi dan Mas'ud ya zo bi Usman sallah, sai aka cika sallah tare da shi. Kaga bai fita ba. Kaga wannan shirye sahabin ko ba ƙaramin abu ba ne ba. Haka Umar dan Khattab ya rinka bi ana cika sallah tare da shi, amma in shi kadai ne ƙasar zai yi, amma in ya zo bi su sai a cika tare da shi. Ina fata an fahimta. Haka Ali bin Abi Talib ya rinka bi ana cikawa tare da shi, amma in shi kadai zai ƙasar zai yi. Duk sun yi wannan dan saboda wato kaga ayyukan su ɗin nan da suka yi na bin wanda sun san kasaru ne ya kamata ya wurin ya cika, amma saboda ijtihadin sa shi suka bi shi, kuma saboda in ba su bi shi ba abin zai haifar da rabuwar al'umma. A nan gurin kawai za mu kafa hujja da wannan ne. A hadisin za a kafa hujja da shi ta hanyoyi daban-daban. Hanya ta farko, Cewa ashe idan ka bi mutum ya zo ya cika da kai a halin kana ƙasar, kai ba ne kai ne kai ne a cika ba, sallar ka ta yi. Domin waɗancan sahabbai duk cikin su ba wanda ya je sake sallah, a iyakacin yadda ruwaya ta nuna ba su je sun sake sallah ba. A na biyu kuma kan cewa bin tun farko sun san zai cika amma sun bi shi, wannan sai in ya zama imam ne, ta yadda rashin bin su zai bayi zuwa ga al'umma su rabu gida biyu, shine amirin mutane, shine amirul mu'minina. Amma wanda ga magarin mutane in ya ce maka ni cika zan yi tun farko, sai ka ƙyale shi. Ta Malam Abdul Wahab, lakum dinukum waliya dini, ka ƙyale shi je kansa.
Assalamu alaikum.
Ko ya haƙuri, ko ya haƙuri. وعن عمران بن حسين رضي الله عنه قال: كانت بي بواسير، فسألت النبي صلى الله عليه وآله وسلم عن الصلاة، فقال: صل قائما، فإن لم تستطع فقائدا، فإن لم تستطع فعلى جنب. An karɓo hadisi daga Imran ibn Hussein. Imran ibn Hussein yana cikin sahabbai masu falala cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin karamominsa, yana tafiya mala'iku na masa sallama. Yace har annabi bar duniya na sha ji ana yi mun sallama, mala'iku ke masa sallama. Yace ba a daina yi mun ba sai lokacin da na sami maruru na ya sakiya, daga lokacin sai aka daina mun sallama. Saboda ita sakiya duk da halal ce, amma yin ta makaruhi ne. An fahimta ko? Duk da cewa idan kai halal ne, amma akwai karhanci. Ya rage wa kansa matsayi, wato ya rage dan wani abu na tawakkali ko yaya ya haƙura mana har marurun ya daina shi da kansa. Me ne sai ya yi sakiya, sai mala'iku suka daina masa sallama. وعن عمران بن حسين رضي الله عنه قال: كانت بي بواسير. عمران بن حسين ya ce na kasance ina da basur. Albawasir jam'i ne na albasur. Da Larabci da Hausa duk ɗaya ne, kowa basur yake cewa. Na kasance ina da basur. Fasa'altu an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an as-sala, sai na tambaye annabi game da sallah. Wato abin yayi masa tsanani ta yadda baya jin daɗin aiwatar da rukunan sallah yadda ya kamata. Faqala, sai annabi ce: salli qa'iman, sallah dai Allah so ka yi ta a tsaye ne. Fa in lam tastati', in baka sami ikon haka ba, fa qa'idan, sai ka yi ta a zaune. Fa in lam tastati', in baka da ikon zama, cuta ta yi tsanani, fa ala jam, sai ka kwanta akan sashinka, akan hakarkarinka kenan, ko na dama ko na hagu, gurgurdan wanda ka sami iko. To kaga wannan sallan matafiyi, sallan mara lafiya kenan. Wannan ɓangaren hadisan zuwa ƙarshe duk za su yi magana kan sallan mara lafiya. An yafe wa mara lafiya yayi sallah a zaune in ya kasa tsayuwa. An yafe wa mara lafiya kuma yayi sallah a kwance in zama kuma ya gagara gare shi. To yaya zaman zai yi, wani irin sifar zama ya kamata yayi, ya zai ruku'i da sujuda, shine hadisan gaba za su nuna. Wa an Jabir radiyallahu ta'ala anhu qala: عاد النبي صلى الله عليه وسلم مريضا، فرآه يصلي على وسادة فرمى بها وقال: صل على الأرض إن استطعت، وإلا فأوم إيماء، واجعل سجودك أخفض من ركوعك. رواه البيهقي وصحح أبو حاتم وقفه، ورواه الطبراني وأحمد أيضا، ورواه الطبراني أيضا، وهو حديث صحيح. Daga Jabir dan Abdullahi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gayar da wani mara lafiya, ya gayar da wani mara lafiya, shine ada marida, ya je duba wani mara lafiya. Kasan duba mara lafiya abu ne mai falalan gaske. Wata rana annabi ya fito cikin sahabbansa ya ce: man asbaha minkum al-yawma sa'ima, yau waye waye gari yana azumin nafila? Sayyidina Abubakar ce: gani. Yace: man ada minkum al-yawma maridan, yau kuma waye je duba mara lafiya? Abubakar ya ce: gani. Man at'ama minkum al-yawma miskina, a yau wa ya taimaki wani talaka da abin da zai ci, ko na shi kaɗai ko hada gidansa? Abubakar ce: gani. Man tabi'a minkum al-yawma janazatan, a yau wa ya bi gawar musulmi aka binne ta da shi? Abubakar ce: gani. Annabi ce: majtama'na fi mri'in illa dakhala aljanna. Waɗannan al'amura bayan da za a yi su tattare ga mutum face sai ya shiga aljanna. Da yadda mara lafiya sunna ce mai girman gaske. Taimakon miskini, raka sallar zuwa sallar gawa ko raka binnewa, duk sunna ce mai girman gaske da mutum zai samu lada, ciyar da miskini da sauransu. Annabi ya je duba mara lafiya, fara'ahu yusalli ala wisadatin, sai ga mutumin nan yana sallah yana yin sujuda akan wani fulo.
Ya zauna a zaune na sallah, ya ɗauki fulan saboda ba zai iya kai goshinsa ƙasa ba, sai ya kawo fulan ya ɗora goshinsa haka a kai. Farama biha, sai annabi ya ƙwace fulan ya jefas. A yadda riwaya take cikakkiyarta, sai mutumin ya sake ɗauko wani katako, ya ɗauka cewa ba a son yi sujadar ne kan wani abu mai laushi, bai ɗauko mai kaushi kaushi, ya ɗauko wani katako zai ɗora, annabi ya sake kwacewa ya jefar. Sannan ya ce da shi salli alal ardi, yi sujuda akan ƙasa, in istata'ta, in ka sami iko, wa illa, in ko ba za ka iya tafiya sujuda zuwa ƙasa ba, fa aumi ima'an, to kai nuni, waj'al sujudaka akhfada min ruku'ika, ka sanya sujudarka ta kasance ita ce mafi dukawa saboda ruku'inka. Kenan kaga mara lafiya yana da wannan hali kamar haka: in zai iya yin sallah a tsaye sai ya sallah a tsaye, in ba zai iya ba sai a zaune. To a zaune kuma zai samu kansa cikin yanayi biyu. Yanayin farko, tsayewa ce take masa wahala, zai iya zama, amma in ya zo zai iya kai goshinsa ƙasa ya yi sujuda, to ya halatta ya haka, sai ya zauna a zaune ya yi karatun sallah. Idan ya yi karatun sallah sai ya kare, sai ya ruku'i. Ruku'insa shine sai ya duka Allahu akbar, ba zai kai goshinsa ƙasa ba amma ya duka. Sai kuma ya daɗe sai ya dago sami Allahu liman hamida, Allahumma rabbana wa lakal hamd, sannan Allahu akbar, ya kai goshinsa ƙasa in ya sami iko kenan. In zai iya kai goshi ƙasa, lalle ya kai goshi ƙasa, ruku'i kuma ya dan duka ne kaɗan haka tunda a zaune yake. Hali na biyu, ya zanto ba zai iya kai goshinsa ƙasa ba saboda cutarsa ta yi masa tsanani, to sai ya sallar gaba ɗaya a zaune, ruku'in da sujuda duk a zaune. To a irin wannan halin ne annabi ce wa illa, in ba za ka samu kai goshi ƙasa ba, fa aumi ima'a, kai ima'i. Ima'i shine ishara, ishara kuma shine wato zai dan dukar da kansa haka. A irin wannan hali sai ce waj'al sujudaka akhfada min ruku'ika, sai ka sanya sujudarka ya zanto ta fi dukawa ƙasa sama da ruku'inka. Wato kamar a haka kenan, idan ka zo halin ruku'i, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allahumma rabbana lakal hamd. In ka zo da Allahu akbar, ka duka sama da duka wadda zu, amma goshi bai kai ƙasa ba. Wannan in baka iya kai goshi ƙasa haka za ka yi. Amma ka ɗauko wani bulo na siminti ko ka ɗauko wani katako ko ka ɗauko fulo ka ɗora goshi a kai, wannan ya saba wa sunna. Tun daga shi annabi ya ƙwace ya haƙuri in karsa mana. Tun daga shi annabi ya ƙwace ya jefar, sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi Imam al-Baihaqi ya rawaito, wa sahaha Abu Hatim waqfahu. Abu Hatim ya ce hadisi ne mawquf, amma gaskiyar al'amari hadisi ne mausul, annabi ya faɗe shi, dan Imam Tabarani ma ya rawaito, hadisi ne kuma sahihi.
Wannan mutum ba zai iya
Assalamu alaikum.
Eh?
Mutum ba zaman ba ya gagara, sai dai kwanta, amma yana a
To wannan ma duk ima'i zai kenan. Mutumin da ba zai iya zauna ba, ai kuma maganar ruku'i da sujada duk sun faɗi. Ima'i kawai zai yi, ishara zai rinka yi kawai.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ana yana tambaya guda biyu ne. Na farko akan sallan matafiyi ɗin nan da aka yi magana. Sai ya kasance kamar yadda yawanci a nan ko kuma mutum ne ma'aikaci wanda ya ɗau hutu zai kai wata 1, kuma ya tura iyalinsa misali ko ta aihu ko wani abu, ya tafi gida wajen iyayen shi haka. So lokacin da ya je shi ya samu a can din, zai ta yin wannan ƙasar ɗin kenan tun
Wannan mun riga mun gabatar, ko kwanan nawa zai ƙasar zai tuntun wannan mun faɗi wannan.
To sai na biyu malam, kamar yanzu za ka samu mace ta aihu, yaron ya dame ta, tana kuka ba wani abu, sai ta juyo shi ta zauna a wuri, shi yana cinyarta ko tana sha da shi. Ya hukunci wannan kuma? Za ta iya yin wannan yadda ka nuna yanzu?
Ta yi sallah a zaune kawai don yaro na kuka? A ba za ta yi sallah a zaune ba, don wannan ba uzuri ne ba ta damar ta yi sallah a zaune ba. Ta ɗauke shi ta riƙe a hannu mana ta yi sallah, ya halatta. Ta goya shi a baya, ya halatta. Illa iyaka ku ci zai mata fitsari, ta sa masa nafkin mana ko ta sa masa famfas, ba shi kenan ba? Inda halin famfas a sa, in ba haka ba ta sa tsumma ta daddaure ko ina da ko ina, ko ya fitsari ba zai zo mata ba. Ta goya shi ko ta riƙe shi a hannu ta yi sallah. Amma dan yaro na rusa kuka ta zaunar da shi ta rinka sallah a zaune, rabi tana sallah rabi tana masa wasa, a za haka mata suke, tana sallah tana wa yaro gwalo, kaga wannan ai ba ta da sallah. Bari mu karasa wannan hadisin. Ana Aisha radiyallahu anha qalat ra'aytu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam yusalli mutarabbi'a. Aisha ta ce na ga manzon Allah tsira da aminci sallah Allah tabbata gare shi yana yin tarabbu'i a cikin sallah. Tarabbu'i shine zama na harɗe. Na kwatanta mana zaman harɗe kwanaki ko mun gane shi, yanzu ba sai mun maimaita ba. To idan mutum zai iya kamar yadda kai ɗin nan ba, Harɗe kenan. Idan mutum zai zama a cikin sallah, sallah ta zaune, to zaman da ya kamata yi kenan, sai fa in ba shi da ikon yi. Amma matuƙar zai zama a sallah a zaune, to zaman harɗe ya kamata yi. To wannan shine ƙarshen wannan babi. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Shi dan makaranta ne sai ya zo hutu garin su. To an ce idan yana can zaune zai cika sallah ne, kuma ga idan ya zo hutu zai kama wata biyu koma, nan ma zai cika sallah a garin su? Tunda ya zo garin sa ai ya zo gida ne, zai cika sallah, ba zai kasaru ba kenan. Mai tambaya ta gaba kuma yana cewa shi direba ne, to zai ta yin ƙasar kenan a cikin kowane hali? Tabbas, tun da shi tafiyarsa kullum a cikin halin tafiya yake, zai ta yin ƙasar ne. Duk inda sallah ta kama shi akan hanya kafin ya dawo garinsa ƙasar zai, ko kullum yana kan hanya. Tunda safaru kasaru sababin ta shine tafiya, shi kuma gashi ya samu kansa cikin tafiya. To ko ba kunna wannan ba ne ma. Saboda haka direba wanda yake matafiyi kullum ƙasar zai, ba za a ce ba tun da kullum yana kan hanya a ce ba zai ƙasar ba, zai ta yin ƙasar ne a kullum a cikin halin tafiyarsa. Wannan kuma yake cewa waɗansu suna da shubha da suke kafa hujja da ta cewa ba a yin kasaru sai in mutum ya kasance tafiya ce ta yaki. Wannan ba gaskiya ba ne ba, domin ana iya yin ƙasar ko cikin tafiyar da ba ta yaki ba. Dalilai kuma shine ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gashi ya zo aikin haji yayi kasaru, ya zo kuma fatahu Maka kuma nan ma yayi kasaru, ya je Tabuka yayi kasaru. A cikin kowane hali dai mutum ya tafiya zai kasaru, ko tafiyar yaki ce ko ba ta yaki ba. Akwai waɗanda suke da cewa ba a yin kasaru sai tafiyar tsoro. Tafiyar tsoro kuma ba lalle ba ne bai zanto ta yaki. To wannan kuma daban. Waccan aya da Allah madaukakin sarki cike cewa idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taksuru min as-salah. Wannan da Ubangiji ce idan kun yi tafiya cikin ƙasa babu laifi an taksuru min as-salah, ku gajarce sallah. In khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, in kun ji tsoron kafirai su fitine ku. Wannan kasaru da ake nufi a cikin wannan aya ba wai kasaru ba ne na adadin rakawo'i, kasarun fil kayfiyya la fil kamiyya. Hunaka kasarun fil kayfiyya wa hunaka kasarun fil kamiyya. Kasaru a cikin tsarin sallah shine ya kasance an yafe ma ruku'i, an yafe maka sujada, an yafe maka waɗansu al'amura saboda sallar tsoro ce. Wannan ita ce ake magana a can, ba wai ƙasar ta matafiyi ba. Kaga can gurin sallar tsoro ake magana. Gaba ɗaya sallar ƙasar ba ta da aya cikin Alkur'ani, hadisan Annabi ne suka tabbatar da ita. Duk abin da Annabi zo da shi kuma ya zama hujja. Dan Allah ce wa ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Waɗanda suke cewa wai mara lafiya zai rinka yin sallah ne ta hanyar nuni da yatsa, ba wani nuni da yatsa. In ya samu sallah a zaune tsatsaye yayi, in ya samu a zaune yayi, in bai samu ba a kwance sai yayi ima'i. Ima'i kuma shine ishara. Ishara ɗin nan kuma zai rinka kwatanta abun ne a cikin zuciya. Gashi ya ruku'i, gashi ya dago daga ruku'i, gashi ya sujada, gashi ya dago, ya riƙa a farko, ya shiga ta biyu, ya shiga ta uku, har ya karasa, ta hanyar ima'i kenan. Wannan yake cewa mutum ne ba shi da lafiya kuma yana kwance a ɗakin asibiti, kuma ɗakin yana shafe da siminti da kuma wato ainihin fenti da sauransu, bai samu ruwan da zai yi alwala ba, ko ba da halin yin alwalan ma, kuma bai samu ƙasar taimawa ba, ga lokacin sallah ya zai yi sallarsa haka. Kuma idan ya sallarsa haka ta yi, saboda dalilai na shari'a, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha fattaqullaha mastata'tu. Zaka tsoraci Allah ne gwargwadon yadda ka sami iko. Ko da mutum bai da tsarki lokacin sallah yayi, bai samu ƙasar taimawa, bai samu abin nan bai yi sallarsa haka, sallarsa ta yi.
Akwai malaman da suke cewa ba zai ba kuma babu ramuwa a kansa, wannan kamar shine fatawar Imam Malik ibn Anas. Amma akwai wanda suke cewa a'a, ya sallasa haka. Wannan cikin manyan malaman mazhabar Malikiya kamar Imam Ashhab, shi yana ganin zaka yi sallar ka ne a haka, kuma wannan shi yafi dacewa saboda faɗin Allah ta'ala la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha fattaqullaha mastata'tu. Wai na son bayani kan ladubban da suka tabbata wajen gaisuwar mara lafiya. Na farko dai duba mara lafiya kamar yadda muka faɗa sunna ne, kuma yana daga cikin ladabin ziyarar mara lafiya idan ka je kar ka dame shi da surutu, kar ka mayar da wurin wurin hira, yana buƙatar shaƙatawa. Wani mara lafiya akwai cutar da yawan surutu kuma sai ka kara masa cutar. Da haka ba ƙauna ba ne ba ka je ka zauna wurin mara lafiya ka yi ta masa surutu, shi yana fama da jiki, kamar yadda wurin wurin hira ko abin nan surutai da sauransu. Da ka je abin da ake buƙata ka jajanta masa, in yana barci kar ka ce sai ka tashe shi dan a san ka zo. Kai da kai dan Allah ina ruwanka, yana barci sai ka tafi ka ƙyale shi. In yana farke kuma shikenan ku gaisa, wani na je baka ji daɗi ba ya jiki, to Allah ba da sauƙi, Allah sa ka fara ne, la ba'sa tahurun insha Allah. Haka annabi ke cewa la ba'sa tahurun insha Allah. Wato annabi na fatan wannan rashin lafiya ya zanto wanke zunuban mutum ne da ya taɓa yi a da bai sani ba. To haka ya kamata ka faɗa, da kayi wannan kuma sai ka yi tafiyarka, ba sai ka tsaya ka ɓata lokaci ba. Wannan rukuya kenan, in ya kama kai masa rukuya ya halatta kai masa. Dubawa daban kuma ita wannan rukuya daban, tunda ba duka mutane ba ne ke zai iya masa rukuya ai. Ba za a ce ba duk wanda zai dubiya sai ya rukuya. In ka iya kuma za ka yi masa addu'a ya halatta, amma ba ta aka yi dole ne rashin lafiya duba mara lafiya kuma sai in akwai addu'a a cikin ta ba. Duk ihsani ne ka sai masa wani lemo ko ayaba ya halatta, ihsani ne wannan, duk ƙofar sa buɗe take, yana shiga cikin babi na ihsani gaba ɗaya, zai shiga ƙarƙashin nassoshi am. Wannan kuma yake cewa wa ko waɗansu mutane idan an zo neman aure wajen su sai su ce yarinya za ta yi makaranta, sun lura kai talaka ne. In wani mai hali ya fito kuma sai kaga an bashi. Wai ke so a nuna wa mata a faɗakar game da wannan. Kullum akwai zargi tsakanin talakawa da masu hali, kullum haka ake. Kuma galibi wani lokacin ya zama daidai, wani lokacin kuma ya zanto mutum ne ya fahimci haka. Amma dai abin da za mu ce a nan gurin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Wani hadisi ya inganta, yana cikin Sahihul Jami'us Sagir. Idan mutum ya zo muku wanda kun amince da addininsa da halayyarsa, to ku aura masa. Abinda kullum ake bincike kan wanda za a baiwa aure, rikonsa da addini da kuma ɗabi'unsa, na cewa zai iya jimirin rikon mace. Akwai wanda komai rikonsa da addini amma an san mai zafin kai ne, da an ba shi kila zai sako ta. Kaga wannan ai ba lalle ba ne sai an ba shi. Riko da addini daban kuma ɗabi'u daban. Idan mutum ya zo yana da riko da addini kuma yana da ɗabi'u na gari, yana da haƙuri, yana da juriya, zai iya riƙe mace, to sai ku ba shi. Annabi ce illa tafa'aluhu, in ba ku aikata haka ba kuwa, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Fitina za ta kasance a ban kasa da barna ko mai yawan gaske, da barna babba. Ma'ana ya zanto ma'aunin ku shine addinin mutum da ɗabi'unsa na gari. Amma cewa ma'auni shine dukiya, wannan bai dace ba. Ya zanto mun mayar da dukiya ita ce ma'auni. Abinda ake buƙata, wanda za a ba auren nan ya zanto yana da halin da zai iya riƙe matar, ba sai ya zo mai kuɗi ba, yana da sana'ar da zai iya ciyar da matar, abinci, sutura, matsuguni. Wannan shine abin da ake so a kula da shi. Yana da addini, yana da wannan. Ko da mutum yana da addini, yana da ɗabi'u na gari, amma baya da aikin yi, kaga ba za a bashi mace ba, ya zai ciyar da ita? Dan ciyarwa ɗin nan ai ɗaya ne daga cikin manyan rukuni na azauna da matar. Liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qadara alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Ya zaunar da ita kuma duk wanda na cikin rukunan tafiya din. Askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum wala tudarruhunna litudayyiqu alaihim.
Shi yasa lokacin da Muawiya ya nemi auren wata baiwar Allah, ta zo ta nemi shawaran Annabi cewa yayan aure shi, ya ce a karki aure shi, bai da kokobo, bai da abin da zai sayar da ke. Kaga sahabinsa ne ce a ki ƙyale shi, je ki aure Usama. Bai da sana'a ne, bai da abinci. Amma mutum yana da sana'a, yana da abin da zai ci, shikenan ba zai hana a bashi aure ba. In ya kunu fukara, wancan ayar ai daban inda ta kalla. Kar wani zo kafa hujja da ita ce an ce in yakunu fuqara yughnihim wallahu min fadli. Wannan ana magana kai waɗanda zaka aura. Wannan maganar tana gaskatuwa ne kan mutumin da ga ya mace a ƙarƙashin sa yana so ya aurar da ita, amma yana ganin bai mata hidima, baya da abin da zai mata hidima. Gashi yana da bawa, bawansa ne ya isa aure, amma yana ganin talaka ne, kare zo kuma ya aurar, ya masa aure kuma yana ciyar da shi. Ga uba ɗansa ya isa aure, amma ɗan baya da aikin yi, sai dai shi uban yana da halin da zai iya riƙe shi. Idan bai aure ba yaron zai je ta bin yan mata ana zinace zinace. Idan ya masa aure za a zauna lafiya, sai dai kuma shi zai ji a jikinsa tunda zai ci gaba da ciyar da shi. To a nan in yana da hali ya yi wa yaron aure ya ci gaba da ciyar da shi, shi fi dacewa har yaron ya samu aikin yi. Waɗannan da su ake magana, ba wai kai mai yin auren baka da koko baka ce Allah ce in ya kunu fuqara. Wannan ba da haka ake ba. Dan kaga idan ka bi nassin ayar, wa ankihul ayama minkum wasalihin min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadli wallahu wasi'un alim. Ko aurar da al-ayama, al-ayama jam'i na al-ayyim, al-ayyim shine duk matar da bata da mace, bata da miji. Ko aurar da waɗanda ba su da mazaje cikin mata, wasalihin min ibadikum, da salihai cikin bayinku, wa ima'ikum, da kuma wato abin nan bayanku maza da bayanku mata. Duk waɗanda suke salihai ku aure da su, ƴaƴanku haka maza da mata in sun isa aure ku aurar da su. Saboda akwai matsala da take mai ɗan rikitaswa, wato abin da addini ya koyar da kuma mu abin da yake al'adar mutum. Idan ɗansa ya riga, idan ɗanka wajibi ne ka ciyar da shi, ko da ya zama baligi, in baya da sana'ar yi wajibi ne dai ka ci gaba da ciyar da shi. Kar ka ɗauka cewa daga ya zama baligi magana ta riga ta ƙare, tunda har aya ta ce ka aurar da shi, a ce ciyarwa na kanka. An fahimta ko? Dan shi ma aure wani ɓangare na ciyarwa, dan wata buƙata cikin larurar rayuwa. Yadda yake bukatan abinci, abin sha, haka yake bukatan mace, kuma baya da halin da zai aure, kuma ya zama baligi. In baka yi masa ba, kai kana da halin da zaka yi, in baka yi masa ba zai fada cikin zina, sai kai masa a zauna lafiya. Haka nasu ya nuna, wa anki wal ayama minkum wasalihin min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadli. Shi yasa a ƙasashen da suka san muhimmancin rayuwar auratayya har cibiyoyi gare su na taimakawa samari masu son su yi aure. Abinda ake buƙata ka kawo shaida, recommendation letter daga limamin masallacin ku na unguwar ku cewa kana halartar salloli guda biyar a yini cikin jam'i, ana ganin ka a sahun gaba. Kaga duk ƙarfin samari ne akan addini. An san shi yana halartar masallaci, kuma an san shi Ahlus sunna ne gurgudan hali, ba ya da wuri. To shikenan, muna zaune wata rana da limamin masallacin ku ba, ɗaya daga cikin limamin masallacin ku ba, Sheikh Muhammad bin Abdullahi Zurban, a gidansa ba mun yi sallar magariba, sai ga wani yaro saurayi ya shigo, balarabe. Kai gaisa, ya sallama, so gaisa, ya zauna, ya ce ya akwai wani abu ne? Ya ce a ba wani sirri ba ne ba, dama na zo ne in karɓi leta ta musamman a wurinka a matsayinka na liman, zan je in kai cibiyar kula da samari waɗanda suke bukatan yin aure. An ce in kawo takarda daga limamin masallacin mu, ina halartar masallaci a sallah. Sai ce eh to amma kuma ni ban ba na ganin ka a masallacin. Sai ce ni dan gidan wane ne, wane wane wane. Ya ce eh na san babanka, tare muka yi firamare har sakandare da shi, ko mutumin kirki ne a wurina. Amma yanzu ana magana akan in ba da shaida akan kai karan kanka cewa kana zuwa jami'i ko baka zuwa, a iyakacin sani na baka zuwa. Yaro ya rantsuwa ya ce na zuwa, shi kuma ya rantsuwa ya ce ban taɓa ganin ka ban ce baka zuwa ba, amma wallahi ban taɓa ganin ka ba. Ni ko ba zan ba da shaida ba sai abin da na gani, wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Haka yaron nan ya tashi bai samu takardar nan ba, sun da su zaman gaskiya suke.
Yace babanka mutumina ne, ba ni da aboki da ya wuce shi, amma yanzu ana magana akan an faɗa abin da zan zama shaida a gaban Allah cewa kana zuwa jami'i, ni ko bana ganin ka. Ko ma dai yayi kila dai wani limamin ya je nema daban, wannan limamin dai bai bashi ba. Wannan kuma tambayarsa ita biyu yake cewa wai game da idan an nada mutum limami ko a masallacin juma'a ko wani abu, kuma daga ƙarshe ya kasance mutane ba sa kulawa da shi. Wannan yana daga cikin matsalolin da muke samu. Idan mutum ya gina masallaci ya sa liman ko na juma'a ko na kamsu salawat, sai ya kasance ba ruwansu da shi, amma yana son limamin ne ya zo ya salloli guda biyar a yini. Kamar yadda ɗazu muka faɗa a cikin karatun safe, a da lokacin musulunci na gudanar da gwamnati, limamai da alƙalai da masu kiran sallah duk suna da albashinsu ne kai tsaye daga baitulmalin musulunci, saboda an ɗora musu wani nauyi na gudanar da al'umma. Idan muka ce za su tafi fatauci yadda muke zuwa kasuwancinmu, su je kasuwa da muke zuwa, to za a yi ta'atil na salatul jama'a. Za a nemi liman wata rana an rasa, ya tafi cin kasuwar ƙauye, shi ma zai je so gero da masara ya kawo binni ya sayar. To sai a hana shi wannan, a toshe masa kafar buƙatar rayuwarsa don ya tsaya kullum masallaci a yi salloli guda biyar a yini. Ta hanyar haka ne musulunci ke samun kima. Daga lokacin da aka rasa wannan, to musulunci ya daina samun kimar da ya kamata ya samu. Don limamin idan ya sa zai waɗannan, zai kasance ya daina sana'a. Idan ya daina sana'a, ba wani baitul mali da za a taimaka masa. Idan ba baitul mali da za a taimaka masa, kaga zai rubutun sha, zai yi layu, zai tsubbu, zai yi duba da sauran tsiyataku. To liman kuma ya shiga duba, ai lamari ya lalace, babu abin da zai gyaru na addini, komai ya lalace. Babu yanda za a yi faɗawa masu arzikin wannan unguwar gaskiya. A'a, me suke so yanzu? Alhaji, me kake so shine za a yi, ba me Allah da manzo suke so ba. Dan ka'ida shine duk mutumin da yake son ya miƙe kafa, to kar ya miƙe hannu. Abin da ya faru kenan lokacin da wani halifa cikin Banu Umayya ya shigo masallaci, sai ga Abdullahi bin Abi Zaid yana zaune, kowa ya tashi ya je ga yadda shi. Abdullahi bin Abi Zaid, wani malamin hadisi, ya banza da shi, bai ma san sarki ya shigo ba. Da yake sarakunan da su ma suna da siyasa irin tasu, ba wai abin nan ba ne ba. Sai ya ce a kirawo shi, sai ya zo, sai ya ɗauko jikar kuɗi ya miƙa mashi. Ya ce, a ba gaba lokacin da ka zo kafata tana miƙe? Ya ce eh. Ya ce to yanzu kuma ai ba zan miƙe hannu ba, duk wanda ya iya miƙe kafa to ba zai miƙe hannu ba. Ya ce inda zan miƙa hannu to da dole in tankware kafa ka wuce. Ba haka ba ne ba? Amma ka miƙa kafa ka miƙe hannu zai kyan gani ba? Zai kyan gani. Wato kaga babu yadda za a yi malami kullum ka taimaka masa da kaza, ka taimaka, ka jeho masa nan, ka jeho sadaka nan, ka yi nan nan gurin, ya kasance kuma ya iya faɗin gaskiya. In muna son limamai su samu kima kuma musulunci ya samu kima gaba ɗaya, sai mu yi wani tsari na taimakawa limaman mu din da masu kiran sallan mu din. Kai ne kake da kamfanoni guda biyu, kamar yadda Dr. Ahmad yake faɗa, ya ce ka buɗe kamfani na sana'o'i kuma ka buɗe wani kamfanin shine masallaci. Kamfaninka da kake production ɗin waɗansu kayayyaki ko yaduka ko waɗansu kayan abinci, sai da ka nemi wanda yake ma'aikaci qualified one, ka sa shi ya zanto executive secretary ko ya zanto managing director ko wani ne, ka sa masa albashi, ka ba shi allowances, ka ba shi abin hawa, ka ba shi hutu, ka ba shi kuɗin hutu, komai da komai. Wannan duniya zai baka. Kamfanin ka na biyu shine masallaci, inda kake neman lahira, kake neman hurul ini, wa hurul inun ka amsalin lawlil makanun zami makariya madun. Ba ruwanka da neman qualification din nan gurin. Duk wani wanda ka gani haka gashi nan ga yadda yake, sai ka dora shi ka ce zo shine limami. Ko ba ruwanka da cinsa, ba ya da salary, ba ya da allowances, ba ya da komai, ba ya da kuɗin hutu, ba ya da komai. Yanzu a nan me ka fifita tsakanin duniya ka da lahira ka? Kai ka nuna cewa duniyar ka fifita, ko alama baka kimanta lahirar ka ba.
Manajanka a kamfani ba zai rasa abin hawa ba, amma manajanka na masallaci yana tafiya a ƙasa. Ka ga liman ya hayo ɗan kabu kabu, ka ga liman a cikin tasi, ga shi ga karuwa suna zaune a jere. Ina kima? Dan Allah mun kimanta musulunci in muka ƙyale limamai a haka? Ko alama ba mu kimanta musulunci ba. Ita kanta matar banza in ta shiga ta haɗe kugu suna zaune ita da limamin masallaci, a ce akar muka lahu, kaga ai ta riga duk ku tana ga masu sallah a masallacin gaba ɗaya. Ma'ana wanda yake da tsada da kimar ɗin nan auren ku gashi a araha waje na tilasta koro shi, dole ya hau motar haya, dole a kai shi a bayan dan kabu kabu. Wallahi tallahi ba abun dariya ba ne ba. Babu yanda za a yi musulunci ya samu kwarjini sai limamai sun samu kwarjini, musamman limaman sunna wanda ya da sadaukar da rayuwarsa da sallarsa ga sunna, su ya kamata mu taimaka ta kowace hanya. Yanzu babu wani fada na tashi za ga yana tafiya yana shiga dan kabu kabu, yana menene yana menene, za ga da mota da komai da sauransu. Alal akalli sai ya kwarjini ga wanda in ana son wani shigo addinin, sai ga wanda suke ciki suna da kima, wanda suke ciki suna da kima. Amma yanzu idan ka shigo musulunci, wane ne number one a cikin musulunci wanda za a gani a ce shakhsiyya ce ta ƙarshe? Liman. To za ka shigo sai ka gan shi cikin wahala, to wanda yake can sama kenan, ina ga na ƙasa? Kaga wannan sai ka bai wa musulunci wata fahimta daban, a fahimci abin bayan da yake ba. Da haka lalle ya zama wajibi mu tsara wani tsari na taimakawa limamanmu, masu kiran sallanmu, malaman makarantarmu, malaman wa'azinmu, gwargwadon hali rayuwa. Ba za a ce ba in muna da malamai 20 kowa mu ɗauki rayuwarsa, amma alal mu duba gwargwadon himmar kowa da irin nauyin da ke kansa da ke cikin masu'uliya, mu fara da guda biyu ko uku mu gani ko mu wani tsari tabbatacce. Aljanna ba ake nema wai, amma ba a son a yi mata tsari. Su garin mu mutanen mu shine duk wanda ga zai addini to ya rasa komai ne, amma in yana da wani aiki a gaban su ba zai addini ba. Shi addini shine ajanda ta ƙarshe, ya duba gaba ɗaya ba komai to sai addini. To kaga mutum ai bai kimanta addinin ba. Allah ya tsare mu. Tambaya ta ƙarshe, wannan yana magana ne kan aljan. Shin aljan na iya auren mace yar adam kenan? Wannan matsalar ce da kamar za ka kamar abin dariya, amma malamai suka tattauna a kanta maganganu guda biyu. Waɗansu suka ce ya halatta idan ka samu wata aljana ka aura in tana son ka. Ya halatta ke ma in ya samu wani aljani namiji yana son ki aura. Ko malaman da suka ce haka, suka ce domin aljanan nan dai kamar mu haka suke, akwai musulmai akwai kafirai. Wa inna minnal muslimuna wa minnal qasitun wa inna minna salihun wa minna duna zalika kunna tara'ika qidada. Haka suke kashi biyu, musulmai da abin nan. To idan an samu ko musulmi dan uwan musulmi ne, mummuni dan uwan mummuna ne, wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Wadan suka ce a'a, an samu bambancin jinsi, halittan aljan daban da ta dan adam, dan haka baya halitta yin auratayya tsakanin namijin aljan da ta matar mace, ko tsakanin ta matar mace da namijin aljan. Wannan duk baya halatta da yin at-tazawuj bainahuma, bainal ins wal jin, bain alam siya, bain alam al jin wa alam bani adam, baya halatta yin aure a tsakanin su. Abin da yake sananne shine da dama daga cikin aljanu, wato ainihin idan suka yi sha'awar mace sukan yi fasikanci da ita ta hanyar da ƙarfi da yaji. Galibi wanda ke farfadiya za ka samu aljanna ke fasikanci da mace da ƙarfi da yaji. Ana samun irin wannan. Wannan duk malamai sun yi rubuce-rubuce akan wannan, amma bai halatta ba da yin auratayya. To irin waɗannan azzaluman aljanu kenan. Waɗansu ma har su hana matar aure, ya kasance duk lokacin da za ta yi aure a da ta da mijin shi kenan su canja kamannin ta wurin mijin, ya kasance yana ganin ta mummuna, ya riƙa ganin munin ta. Aljan ya hana ta aure. Akwai aljanu da suke azzalumai marada daga cikin ashiyatin wanda suke da irin wannan. Tambayar sa ta ƙarshe yake cewa to wai za a iya magana da aljan din ko ba za a iya magana da shi ba? Ana iya yin magana da aljan, Annabi ya magana da aljama cikin hadisin da ya tabbata, annabi ya karanta wata bayar Allah ɗanta aljani ya dame shi. Annabi ya ce: "Ukhruj ya adu wallah, ana rasulullah." Fita ya kai abokin adawan Allah, ni ne manzon Allah. Kamar da Imam Ahmad bin Hanbal ya yi wannan, waɗansu daga cikin salaf da dama da an rubutu sun yi wannan. Amma abinda ake samu na kuskure wajen masu yin ruƙuya shine tsaya su ta tattauna da aljan. Yaushe ka shiga jikinta? A yau shekara ta 4. Ko ku nawa ne? Mu 115 ne. Duk waɗannan ƙarere ne na aljanu. Ba mai ƙarya a duniya irin aljanu. To me tai muku? Ai ta taka mana shanya. Yaushe za ku fita? Mu ba za mu fita ba. To daga wani gari kuke? Ai daga Amerika muka zo. Wannan daga Italiya ya zo,